Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da kai da zaran mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Mun gode.
Littafin Mabaraciya na ɗaya wanda Sadi Sakna ta rubuta, sani da zan karanta muku shi Najib Ishaq Sale nake ce masu sauraro, salamu alaikum. To masu sauraro, ga abin da ya kamata ku ɗan sani kafin mu fara karanta littafin. Littafin ba ƙaramin cakwakiya ce a ciki ba. Wanda zai saurari rabi ba lallai ne ya fahimci littafin ba. Dole sai dai ku biyo mu daga farko zuwa ƙarshe. Sannan littafin yana ɗauke da tozarci, fyaɗe, kisa, ƙungiyar asiri, ɗaukar fansa, yaudara, ɓadda kama, almajiranci, asibiti, gidan sarauta da dai sauransu. Wannan ne abin da ya kamata mu sani kafin mu je ga labarin gadan-gadan. Yanzu mu antaya cikin littafin kamar haka. Littafin Mabaraciya, littafi na ɗaya. Marubuciyar ta fara da cewa shekara ɗaya baya, wata mata ce zaune a cikin taron mabarata wanda suke zama a bakin gidan masu kuɗin nan domin samun abin da za su saka wa cikinsu, duk da wani lokacin ma mutuwar zuciya ce take kai su. Ƙarar wayar Nokia ce ta yi ƙara a aljihun wata matashiya wacce kusan dukkan wajen ta fi su mummunar shiga sosai. Fitowa ta yi da wayar da aka ɗaɗɗaure da zare, da ƙyar ta ɗaga wayar yanda hannunta yake kakkarwa sosai. Can kamar minti ɗaya ta saka wayar a kunne amma bata ce komai ba, da alama wani abu ake faɗa mata. Sakin wayar ta ta faɗi ƙasa tare da jera salati kala-kala. Talatu, mai ya faru kike salati, lafiya kuwa? A'a kursiya, maƙwabciya ta ce, taya ta kira ni, wai ɗana Bilyaminu da yake asibiti, wai ciwonsa ya tashi. An ce in ban kai kuɗin aikin da wuri ba zai rasa ransa. Wata ce daga gefe, kana ganinta ka ga jarababbiya. Damun kai, ke fa kika ce yaron ma shege ne. Talatu tana jinta bata kula ta ba. Ƙarisawa ta yi inda layin gaba suke, ta faɗa musu abin da yake faruwa. Ƙin yadda suka yi da ita, sai da na baya suka ce da gaske ne tukunna. Don Allah ku yi haƙuri, an ce idan ban kai da wuri ba zai rasa ku taimake ni na shiga gidan wajen Alhaji don Allah. Iya yau ne kawai yake ganin mutane, in ba haka ba ba zan gan shi ba. Kuka ta fara yi, wanda hakan ya sa na gaban jikinsu ya sanyi suka bar ta ta shiga. Security ne suka buɗe mata ƙofar ta shiga tare da wasu masu neman taimako su ma guda biyu da suke gaban layin. Bayan kamar minti 5 da shigarsu suka ji danja alam ta buga. Sauran masu neman taimakon har gitsewa suka yi, yayin da sauran masu tsaron kuma suka afka gidan da gudu. Duddubawa suka yi inda ƙarar ta fito. Wani hayaƙi aka saki wanda duk da hasken rana ta Allah amma mutum baya ganin gabansa. Wani security ne ya kalli wata 'yar matashiya a cikinsu wacce bata wuce shekara 18 ba. Ta fito daga cikin hayaƙin sai tari take. Lafiya kamar ya na ga kin fito, ina yallaɓai ɗin? Ah, ban gan shi ba Ahmad. Masu neman taimakon ma ban gan su ba a ciki. Ina ga akwai matsala. Oh shit! Mai muke haka ta faru? Akan haka za mu iya faɗuwa jarrabawar mu ta zama SS ba. Duk da muna matakin ƙarshe. Bar na kira Disatif Sadiq yanzun nan. Rediyo waya ya danna na security domin shaidawa headquarters su. Can ko me aka faɗa masa? Sai kashe wayar yana kallonta. Yes, wannan karon ina ga za mu yi nasara kamar ya. Da suka tashi guduwa da shi sun ɗauki mota a cikin gidan. Kuma akwai na'ura mai bin diddigi a jiki. Sauran hawa mota suka yi, Ahmad na tuƙawa da mic a kunnensa ana faɗa masa inda za su bi. Su kuwa waɗanda suka yi satar tafiya suke a motar cikin matsanancin gudu. Kayan jikinta da ya yage ta fara cirewa tana zubarwa a motar. Ta kuma yi wa wacce take tuƙin magana, wacce ita ma yagaggun kayan ne a jikinta.
Ki taka da sauri mu kai akan lokaci, so nake kowane tafiya da motar nan za ta ta dinga yi da barazanar ƙarewar numfashinsa na ƙarshe a duniya. A bakin wani kogi suka tsaya bayan sun yi tafiya mai nisa a cikin jeji. Fitowa aka yi da shi kansa a rufe da wani buhu. Durƙusar shi ta yi a bakin ruwan da ke gabanta, tana sanye da baƙaƙen kaya. Sun yayyage kamar na mahaukata, wanda ta samu damar saka su a motar. Safiya, miƙo min buhun nan yanzun nan. To shugaba. Cire buhun da yake kansa ta yi tare da tsugunnawa suna kallon juna. Ka gane ni Barista Shehu? Ko kuma na tuna maka? Jikinsa ne ya fara karkarwa kamar an jona masa shokin. Don Allah ki yi haƙuri, na tuba. Ki tuna fa ina da suke jiran komawa ta gidan. Me yasa za ki zalunce ni akan wata buƙata taki? Zalunci shine abinci na, Barista Shehu. Kuma yanzu kai ma zan ciyar da kai shi. Karɓar buhun ta yi daga hannun matar sai motsi yake yi. Ka san menene a cikin nan? Na san baka sani ba. To macizai ne masu mugun dafi da aka tunzura su na tsawon sati guda. Neman inda za su huce suke yi. Yanzu za mu saka kanka a ciki su samu abin da za su juye dafinsu a ciki. Ihu ya fara jin abin da take faɗa masa yana cikin buhun. Sai dai ko a jikinta sai ma ƙarin nishaɗi da hakan ya bata. Ka san menene Barista Shehu? Ina son na ga na kama mutum babba yana ihu yana neman taimakona, sannan ina son yin basaja a cikin masu nema na ko wanda nake nema. Wannan duk ya fi bani nishaɗi na ga kana nema na ko kana tsoro na, amma ina gabanka a matsayin ba kuwa ba, ba tare da saninka ba. Wannan shine aikin mabaraciya, matsoraciya kuma a bar tsoratarwa. Oh, ni ina ta baka ashe kai lokacinka yayi, na manta ma, shine kuma baka tuna min ba? Duk shakiyancin da take yi, shi dai ya zuba mata ido, in ban da karkarwa da kuma gumi babu abin da yake. Mata biyu ne masu matuƙar ƙarfi, daga ganin jikinsu suna ɗaga ƙarfi, rirriƙe shi suka yi tamau. Yayin da ta buɗe bakin buhun ta cusa kansa a ciki, babu alamar ɗanɗanon imani a ranta. Sai ma murmushi da take yi jin yadda yake ihu, su kuma macizan suna sa ransa. Ƙarar bindiga ne ya saka ta tsayawa cak daga kallon wanda kansa yake cikin buhun, yayin da idonta ya sauka a kan gefen ƙirjinta wanda jini yake zuba ta wajen. Sakin buhun ta tare da miƙewa tana dafe ƙirjinta ta kalli wanda ya yi mata harbin. Kamar ya ce wadda bayan ta yi harbin hannunta sai karkarwa yake, abinka da wacce yinta na farko kenan. Haɗa ido suka yi da ita suna kallon kallo. Buɗe baki ta duk da harbin da yake jikinta ta fara magana cikin taurin zuciya. Me kike nufi kenan da hakan? Dan kin kawo ƙarshe na za ki iya goge wanda na yi a baya ko kuma wanda zai faru a gaba. Babu abin da zai fasu ‘yar bincike. Sai na ce miki yanzu aka soma. Za mu haɗe masu bincike a salo na daban. Dariya ta saka jini yana fita a bakinta kafin ta faɗa cikin ruwan da yake gabanta. Ganin haka ne ya sa su ma sauran mabiyanta wanda suke sanye da kayan baran suka cika wandunansu da iska, sai dai nasu jajaye ne ba baƙaƙe ba. Da gani dai idan za su yi wani aiki ne suke sakawa. Kallon Kamriya Disatif Sadiq ya yi tare da cewa, aikinki ya yi kyau Kamriya, duk da ke sabuwar shiga ce amma jarumtakarki tana burge ni. Daga yau na saka ki a cikin sahun 'yan rukuni. Murmushi ta na jin daɗi kafin ta sara masa. Na gode sa, za kasance mai ci gaba da jajircewa, ba za ka taɓa samun matsala da ni ba. Da gudu masu ba da taimakon gaggawa suka zo da ambulance aka ɗauki Barista Shehu, wanda cikin ƙanƙanin lokaci har kansa ya yi tulele kamar randa don azaba. Asibiti aka wuce da shi da gaggawa saboda ƙoƙarin ceto ransa. Tare suka wuce asibitin duk da su Disatif Sadiq ɗin, yayin da wasu kuma aka bar su a kogin su nemo gawar mabaraciya a ruwa. Don harbin da aka yi mata a saitin zuciya ne, ba lallai ne ta kai yanzu da rai ba. A tsaye suke shi da Kamriya a ƙofar asibitin, kowa ya jugum da abin da yake sakawa a ransa. Wayar Disatif Sadiq ce ta yi ƙara wacce yake amsa kiran da ya shafi rayuwarsa. Hayati ya gani a jikin sikirin ɗin, wanda hakan ya sa shi yin murmushi. Hello Amra, zan kira ki, ina kan aiki ne yanzu haka mai muhimmanci. Har zai sauke kiran ta ce, tsaya baby, ka san dai kai ne farin ciki na ko?
Sannan kuma kai ne nutsuwata, na san dama kana aikin ai. Yanzu nan na ji wani batu. Wai kun samu nasarar kashe wacce take kidnapping ɗin manyan mutanen. Ammar, a ina kika ji ke da kike cikin gida? Oh, tambaya ma kake? Ni ina matar shugaban masu bincike na jiha har a ce a ina na ji? Yanzu dai ba wannan ba, kana lafiya, babu abin da ya same ka ko? Lafiya ƙalau, ke fa, ya kike, ya gidan? Ba ƙalau ba, sai ka dawo, ko yaushe ka ce wai baka da time ɗin kirana, amma kullum kuna tare da wannan sabuwar ɗalibar taka. Watan mu 6 da aure har an fara maƙala maka abokiyar aiki mace. Ni ba na son ta, ba ta yi min ba kwata-kwata. Gyaran murya tare da kallon Kamriya wacce ta matse tare da kawar da kanta kamar bata ji mai matar tasa ta faɗa ba. Ganin hakan ne ya sa shi saurin komawa gefe kaɗan. Kai Amra, wani abin ki daina faɗa min a waya mana. Yanzu gashi ta ji abin da kika faɗa, kin ga ai ba za ta ji daɗi ba ko? Oh, ta ji daɗi? Daɗi ma za ta ji? Dama na san ka fara son ta ai, ni baka damu da ni ba shikenan. Ta faɗa tana saka masa kukan kisa. Lumshe ido yana sauraron rigimar matar tasa, in dai akan wata ne, ba ta ɗaga masa ƙafa, bare ta fahimce shi. Ta kasa gane cewar ita kaɗai ce a ransa, babu wata daban. Kin ga yi shiru haka, kin san kukanki yana ɗaga min hankali. Yanzu bari na kuma don iyalansa sun zo asibitin. Idan na dawo za mu yi magana. Ki min message ɗin abin da kike son na tawo miki da shi, kin ji? Yana gan faɗa ya kashe wayar tare da sumbatar wayar. Iya da safe ya bar gidan, amma har ya yi missing ɗin soyayyarta. Kuma wajen asibitin ya yi, wanda shigowar wasu mutane kenan asibitin. Babu abin da suke sai aikin kuka, musamman ma babbar macen wadda da alama matarsa ce. Inna lillahi, yanzu bawan Allah abin da ya faru da Alhaji kenan. Ina gida sai na ji mummunan zance kuma. Da safe fa muka yi sallama da shi akan za a kawo masa rahoto, sannan kuma zai gana da masu neman taimako. Shikenan sai a yi masa haka? Kowa ya san halinsa na kirki da dattawa namiji na a garin nan. Bai ci wannan ɗanyen aikin ya hau kansa ba. Wannan yarinyar akwai ‘yar tsinanniya, insha Allah ba za ta gama lafiya ba sai ta ga ƙarshen ta ita ma. Yanzu duniya ta zamo babu dama mutum ya yi taimako sai an kawar da shi. Ni ina da tabbacin cewa wallahi duk yadda aka yi abokan adawa ne suka aike ta take wannan ayyukan. Kuma billahi lazi sai asirinsu ya tunu su ma. Allah ya isa, wallahi ba zan taɓa yafewa ba. Haba, wannan zaluncin har ina. Disatif Sadiq ne ya matso kusa da ita tare da bata baki. Don duk sauran wanda suke wajen su ma buƙatar wanda zai lallashe su suke. Ita kaɗai ce ma ta samu damar faɗar abin da yake cikin ranta. Ki haƙuri Mrs. Shehu, hakika abin da ciwo, sai dai maganganun su ma ba su da amfani a yanzu. Don mun samu kawo shi asibitin da gaggawa, insha Allahu babu abin da zai faru. Abin da zai faru kam ai ya riga ya faru. Malam, na ga fa yadda kamanninsa suka daga yanda suke da aka ɗora a waya. Bana zalunci da busasshiyar zuciya, ko wanda ya mummunan aiki. Ban taɓa ganin wanda aka yi horo da macizai ba. Wannan yarinyar duk yadda ba mutum ba ce ina ga shegiya tsinanniya kawai. Wallahi ita ma sai an yi mata fiye da haka. Ƙara gunjin kukanta ta yi tana bubbuga ƙirji. Ki haƙuri Hajiya, wacce kike magana a kai ma ta mutu yanzu haka. Ɗaya daga cikin abokiyar aikinmu ta yi nasarar harbinta a ƙirjinta na hagun. Ina gawar yarinyar take? Har yanzu ana ƙoƙarin nemo ta a cikin ruwa. Idonta ta tsayar a kan fuskar Kamaryar wanda Disatif Sadiq ya nuna mata. Sauri ƙarasawa wajen Kamriya ta yi tana kallonta ƙasa da sama. Ke ce Disatif Kamriya wacce ta harbe ta? Eh, ni ce ranke da. Kafin ta gama maganar, Hajiyan ta ɗauke ta da wani bahagon mari. Za ta ƙara mata, Disatif Sadiq ya yi saurin riƙe ta. Hajiya, lafiyarki kuwa haka? Tambaya mata kake me yasa na mare ta? To da ya fi mari zan yi mata. Ka duba irin azabar da ta gallaza wa mijina wanda yake shanta har yanzu. Bai ci kuɗin kowa ba, bai kashe uban kowa ba, amma ita da ta aikata hakan shine ta kashe ta cikin sauƙi da salama. Kuma wai gawar da zan gani ma nemo ta wani abu ko zan huce, wai ba a ganta ba. Disatif Sadiq yana cikin riƙe da ita, wani likita ya fito daga cikin ɗakin da barista Shehun yake. Saurin bincike hannunta ta yi daga riƙon da Disatif Sadiq ya yi mata. Tare da nufar inda likitan yake. Likita, ya ake ciki?
Ya ta ina ya tashi? Ina so ka faɗa min yanzun nan. Hajiya, ki yi haƙuri tukunna, mun samu nasarar ceto rayuwarsa, sai dai kuma gaskiya babu alamar zai tsawon rai. Daga nan zuwa kowane irin lokaci zai iya tafiya. Dan gaba ɗaya ƙwaƙwalwarsa ta cuɗanya da dafin macizai. Mun yi mamaki ma da bata narke ta zube ba dan gas. Ya isa haka likita da wannan mummunar maganar da bata zube ba, ai kai sai ka je ka zubar da ita. Yanzu dai za mu iya ganin sa ko yaya? Eh to Hajiya, a yanda yake bai kamata a bari wasu su je kansa ba. Sai dai kuma duba da halin da yake ciki na mutuwa ko rayuwa, ba za mu iya hana ku ganinsa ba. Saboda idan muka hana kuma har yanzu babu wani ci gaba sosai. Tun kafin ya gama ba da bayani, Hajiya Delu ta nausa cikin ɗakin. Turus ta yi a bakin ƙofa ganin yadda aka sassoka masa wayoyi a kansa masu yawa. Ga kuma kansa ya yi suntume kamar na mutum uku. Ya yi baƙi ƙirin ya tashi daga kalar jikin mutum. Mutuwar tsaitai a wajen ta kasa ƙarisawa. Duk sanda take ta ƙarisa wajen abin gagarar ta yi. Babu abin da yake tashi a cikin ɗakin sai sautin ƙarar injin rayuwar da aka manna da jikin Barista Shehu, wanda bai san inda kansa yake ba. Takawa ta fara a hankali yayin da ƙarar injin ma yake ƙara sauti a kunnenta daidai da yadda take kusantarsa. Sai da ta je dab da inda yake kwancen kafin ta ja ta tsaya tana kure masa kallo. Waye zai ce wannan halittar ta mutunci, kuma wai wanda da safe ma lafiyarsa ƙalau? In ba wanda ya sani ba. Gaskiya makashiyar ba ƙaramin ƙwarewa ta yi ba a harkar kisa. Zama ta bakin gadon da yake kwance tare da riƙe hannunsa cikin na mijina, ka ga yadda ta mai da kai cikin abin da bai fi awanni ƙalilan ba. Anya ko wannan mutum ce? Mai kai mata da za ta yi maka haka? Kuma wai ma abin takaici ita ta mutu cikin sauƙaƙƙiyar hanya, amma kai kuma kana shan wahala. Wannan ba adalci ba ne sa. Ka tashi ka amsa min kaji, ga 'ya'yanmu ma suna buƙatar ganin ka. Ka tashi ka ce musu babu komai kaji barista na. Dukkansu kallon na'urar suke yayin da layin rayuwarsa yake sauka da sauri da sauri. Yarinyar ce ta tashi da sauri, ta nufi ƙofar domin kiran likitan ya zo ya gani. Hannunsa da take riƙe da shi ta ji ya ƙanƙame, wanda hakan ya sa ta ba shi hankalinta. Buɗe idanunsa ya yi da ƙyar, wanda ƙwayar idon ma ta yi luhu-luhu jawur. Abin babu kyan gani. Buɗe bakinsa yi kamar mai son yin magana. Mabaraciya. Daga haka ta ja hannunsa ya cika. Daga gana haka yana son faɗan wani abu. Ɗaga ido ta yi ta kalli likitan wanda ya sunkuyar da kai alamar ta faru ta ƙare. Likita, ya kake tsaye? Ka zo ka duba shi mana likita. Ki haƙuri Hajiya, barista ya amsa kiran mahaliccinsa, ki duba da injin da yake gabanki. Juyawa ta yi ta kalla, sai a sannan ta ga ashe injin ya tsaya cak. A'a, ba haka ba ne, wannan injin ƙarya yake yi, mijina bai mutu ba, bai. Kafin ta gama magana, lu ta faɗi ƙasa matacciya. Saurin yankanta likitan yi shi da yarinyar wacce ita ce 'yar babba a cikin 'ya'yan. Sauran ɗaukar ta aka yi zuwa wani ɗakin a cikin asibitin. Yayin da shi kuma marigayi Barista Shehu aka tura shi zuwa ɗakin ajiye gawawwaki. Kamar ya ce ta kalli Disatif Sadiq tare da cewa gaskiya abin ba yadda muka tsammace shi ba ne. Yanzu oga, ya za mu yi da gawar da kuma ita Hajiya? Don yadda mutuwar ta zamo da kuma binciken. Wane bincike za a sake yi bayan an riga an samu dalilin mutuwarsa? Sai dai kuma saboda babban mutum kes ɗin ba zai mutu na san a iya haka ba. Yanzu abin da za mu yi shi ne mu ƙara tsananta binciken nemo gawar ita makashiyar, tun da har yanzu sun ce ba su ganta ba. Kuma dama ga ruwan yana ambaliya sosai. Nemo ta zai yi wuya sosai. Idan baki manta ba, na ji kamar ya ce mabaraciya ko kafin ya mutu. Shin ko za ki iya tuna wannan suna? Eh to yallaɓai. Lokacin da muka zo, kaman kuna wani bincike akan kes ɗin kisan wata ma'aikaciyar asibiti wacce aka same ta an yi mata allura da dafin macizai, kuma an rubuta mabaraciya a duk jikinta da reza. Tabbas haka ne, ashe kin tuna. Kuma wannan ma haka muka ƙarashi dubanmu ba mu gano hujja kuɗe. Don hatta shatin hannu na mutum ɗaya babu a cikin gawar. Akwai lauje a cikin naɗi game da kisan guda biyu. Waccar an rubuta mata sunan mabaraciya a jikinta. Shi kuma wannan yayin da yake gaɓar mutuwa ya ambaci sunan mabaraciya. Tabbas akwai kamanceceniya tsakaninsu. In kuwa haka ne, to lallai kin cancanci karramawa ta musamman wajen nasarar da kika yi na rabinta kamar ya. Na gode sa.
Kar ki damu, ki tsaya a wajen nan tunda Mrs. Shehu da kuma gawarta suna ciki. Zan je wani waje in dawo yanzun nan. An samu wani abu ne har yanzu? Eh, Sajan Umar ya kira ni. Wai an ga gawar wata mata da harbi a ƙirjinta a can wani ƙauye da nisa. Don yanayin shaidan da alamar sun yi daidai. Ki tsaya nan yanda na ce miki in case ko za a buƙace ki. Ba komai sa, sai ka dawo. Tana ganin kulewarsa ta jawo wata 'yar ƙaramar waya a aljihunta ta kunna ta. Sai da ta ga babu kowa a wajen kafin ta dan. Hello, shugaba Baifa Lady. Aka faɗa daga ɗaya ɓangaren. Yes, Baifa 3, ya kike, komai lafiya dai ko? Eh, komai lafiya, muna nan a tare. Iya Baifa 1 ce kawai ba ta nan, tana kan nata aikin ita ma. Ok, good, aikinku yana kyau. Da kuka taimaka min na kashe, na yi nasarar kashe tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Na kashe ta, na shafe aikinta, sannan kuma ni na samu yarda da kuma ƙarin matsayi daga cibiyar bincike. Yanzu aiki da salo zai soma daga yanda yake. Mataye a shirya, Baifa ta fito daga cikin raminta bayan tsawon daɗewar da ta yi a ciki. Tana da jiran ranar fitowa. Yanzu matar da ta yi mata kanainai tana ta fitowa ta matsa. Lokaci ne ita ma da ya kamata ta fito ta yi nata sunan, sannan ta ba wa zuciyarta abin da take muradi. Mun shiga episode 2 na wasan, ban san ko zan yi wasan da ya fi nata ba ko a'a. Tana kashe wayar ta jefa ta a aljihu tare da gyara ɗamararta da kuma hularta. Wani mugun shu'umin murmushi ta yi tare da cewa macijiya za ta shiga cikin rigar mai kamata, yayin da shi kuma bai san tana ciki ba. Ya yi zaton mai taimakonsa ce, inda zai ta faɗa mata sirrin yadda zai kama tan. Mai zai faru? Shin tun da ta riga ta san ta inda zai kai farmaki za ta bar shi kuwa yi nasarar? Kai masu sauraro, salon Baifa Lady shi ma daban yake da na mabaraciya. To masu sauraro, kamar dai yadda na faɗa muku kafin mu fara karanta littafin, ba lallai ne a yanzu ku fahimci labarin ba, amma ku biyo mu sannu a hankali, insha Allahu za ku fahimci komai a nan gaba.
Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da kai da zaran mun ɗaura sabon littafi akan YouTube.